Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Sudan sun ƙwace iko da filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Khartoum daga hannun dakarun RSF. Akalla mutane 24 ne suka rasu sakamakon gobarar daji mafi muni da ke ci gaba da yaɗuwa a Koriya ta Kudu. A jamhuriyar Nijar an rantsar da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban riƙo na shekara 5.
Tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mun kuma karna mu ba kuya kuyu ne ba. To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai zaki ma kama su.
To muna tafe da ƙarin bayani. Yayin da al'umma da dama ke fafutukar nema na kansu a Najeriya, to kowane hali tsoffin da ƙarfinsu ya ƙare ke ciki?
Sai an yi ruwan an ɗauke na tsane ɗakin ya sha iska sannan kawo leda shimfiɗa kana gama jiƙewa zai yi kuɗa leda ya ƙara tsumukai na ɗaɗɗora sai in samu guri sai mu kwanta.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Sojojin Sudan sun ƙwace iko gaba ɗaya da filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Khartoum daga hannun dakarun RSF da suka kwashe kusan shekaru 2 suna iko da shi. Wasu daga cikin fararen hula sun riƙa hawa tituna suna murna da farin ciki. Dakarun RSF sun riƙa janyewa daga yankunan da suke iko da su na birnin. Sai dai har yanzu su ne ke riƙe da ikon yawancin yankin Darfur, inda wasu shaidun gani da ido suka ce a farkon wannan makon gwamman fararen hula ne hare-hare ta sama ya kashe a wata kasuwa. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ba ta son zaman lafiya. Hakan na zuwa ne bayan da dakarun Rasha suka kai wa Ukraine ɗin hari da jirage marasa matuƙa sama da 100 cikin dare. Mr. Zelensky ya zargi Rasha da karya ƙa'idojin yarjejeniyar da Amurka ta samar na tsagaita wuta a kogin Bahar Aswad.
Russia is insisting that a maritime ceasefire agreed on Tuesday will only come into force after certain sanctions have been lifted.
Wakilin BBC ya ce Rasha dai ta nace cewa yarjejeniyar da aka cimmawa jiya Talata za ta fara aiki ne idan aka janye mata wasu takunkumai. An killace kayan tarihi masu matuƙar mahimmanci a waje mai tsaro da aminci yayin da wutar daji mafi muni a tarihin Koriya ta Kudu ke ci gaba da yaɗuwa. Akalla mutane 24 ne suka rasu sakamakon gobarar, ciki har da matukin jirgi mai saukar angulu da yake kashe gobarar ta sama.
Officials say most of the victims were in their 60s and 70s and were unable to flee their homes in time.
Wakilar BBC ta ce hukumomi sun ce yawancin waɗanda abin ya shafa dattawa ne masu shekaru 60 zuwa 70 waɗanda ba sa iya tserewa daga gidajensu. Wutar na ci gaba da yaɗuwa a yankin ƙasar da ke da tarihi da wuraren ibada. Hukumomin ƙasar sun ce an kwashe gwamman kayan tarihi masu mahimmanci, ciki har da butun-butumi da zane-zane, yayin da aka kwashe dubban mazauna yankin. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Denmark ta yi maraba da matakin janye ziyarar wakilan Amurka da ta haifar da cece-kuce zuwa Greenland. Ministan harkokin wajen Denmark ɗin ya ce abu ne mai kyau da aka mayar da cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance da matarsa za su kai ziyara ne a sansanin sojin Amurka kaɗai. Tun da farko dai an shirya cewa matar JD Vance ɗin za ta halarci wasu bukukuwan al'ada da ake gudanarwa a Greenland.
President Trump has repeatedly said he wants to take control of Greenland and one invited visit by senior US officials has drawn widespread condemnation from Denmark.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya sha nana ta cewa yana son Amurka ta ƙwace iko da Greenland, shi yasa ziyarar ta babban jami'an gwamnatin Amurka ta sha suka daga ƙasashe. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake nanata barazanar ƙwace wasu yankunan Gaza idan har Hamas ta bata saki sauran mutanen da take garkuwa da su ba. Ya shaida wa 'yan majalisar ƙasar cewa zai ƙara matsawa Hamas lamba domin ganin ta sako 'yan ƙasar. Sanarwar da wata ƙungiya ta Falasɗinawa ta fitar ta ce a duk lokacin da Isra'ila ta riƙa matsawa kan sai ta ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, to tana kashe su ne. Ƙungiyar ta ce hare-haren da Isra'ilar ke ci gaba da kaiwa Gaza na ƙara sanya rayuwar waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su cikin hatsari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa mutane 24 ne suka rasa rayukansu yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta yaɗu a sassa daban-daban na kudu maso gabashin Koriya ta Kudu.
Gobarar da ta soma tun ranar Juma'a daga wani yanki mai nisan kilomita 200 daga birnin Seoul ta yaɗu a cikin dare, haɗe da iska da yanayi na hunturu da ke sake ta'azzara ta. Kusan mutane 26 ne suka jikkata, 12 na cikin yanayi mai muni, sannan sama da 23,000 sun tsere daga gidajensu. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A jiya Talata, hukumar kashe gobara ta ce an ankarar da sashen da ke ɗauka matakai na ƙololuwa, wanda shine na farko a cikin wannan shekara da ake aikewa da irin wannan ankararwar. Wani mutum mai shekara 90 ya bada labarin yadda wutar ta taso daga kan tsauni ta yada zango a gidansa. Mukaddashin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Han Duck-soo ya ce gobarar ta riske su a cikin yanayi mafi muni da rashin tabbas a ƙasar, wanda hakan ya shiga tarihinsu. Jami'ai sun ce akasar mutanen da gobara ta tilasta wa tserewa daga gidajensu dattijai ne masu tsakanin shekaru 60 zuwa 70 da ɗoriya. Wani jirgin helikwafta na kashe gobara ya yi haɗari akan wani tsauni da safiyar wannan rana tare da kashe matuƙin jirgin. Mahukunta na bincike domin gano musabbabin haɗarin. Gobara ta kuma lalata wani fitaccen wurin bauta na Kwanson da aka shafe shekaru 300 da gina shi. A yankin Andok, mutane na ta ba da labarin yadda suka gaggauta neman tsira da samun mafaka a makarantu, yayin da hayaƙin gobara ya turnike kusan dukkanin sassan yankunan garin. Irin wannan gobara ba kasafai aka saba ganin irin ta ba a Koriya ta Kudu, kuma ba a samun irin wannan asara ko rasa rayuka. Wannan shine yanayi mafi muni a tarihin ƙasar. Duk da cewa ana sa ran a samu ruwan sama a gobe Alhamis, mahukunta na fargabar ba lallai ruwan ya kashe wutar baki ɗaya ba.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To rahotannin kafafen watsa labarai a Najeriya na cewa wasu maharan da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama, yayin da wasu da dama suka jikkata a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Al'amarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigan suka kai hari kan wasu sansanonin soji biyu yammacin ranar Litinin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Rahotannin suka ce mayaƙan na Boko Haram sun kai farmakin ne kan sansanonin soji na Wajirko da ke karamar hukumar Dambuwa da kuma na Wulgo da ke karamar hukumar Gamboru Ngala, duk a jihar ta Borno. Haka ma wasu bayanai sun ce an samu hasarar rayuka da kuma jikkata yayin da jerin gwanon motocin sabon kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai da aka tura zuwa karamar hukumar Dambuwa ya taka nakiya, wadda 'yan ta'addan suka binne akan hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa. Sabon kwamandan rundunar na daga cikin waɗanda suka samu raunuka a cikin tashin nakiyar, inji rahotannin. Sai dai kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa a yayin harin an kashe wasu daga cikin mayaƙan na Boko Haram da dama. Rundunar sojojin ƙasar bata ce komai ba game da wannan harin, kuma ƙoƙarin da muka yi na samun bayanai daga gare ta ya ci tura. Sansanin Wulgudai na kan iyakar ƙasar ne da Kamaru, kuma yana ɗauke da sojan haɗaka na Najeriya da Kamaru ɗin. A baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun ƙarin hare-hare daga ƙungiyar ta Boko Haram. Tun a shekara ta 2009 ne dai aka fara rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya, rikicin da ya kai ga mutuwar kimanin mutane 40,000, yayin da wasu miliyan 2 suka bar muhallansu.
A gaishe da Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana. To a jamhuriyar Nijar an fara aiwatar da muhimman shawarar da aka bayar daga taron sake gina ƙasar, inda ɗaruruwan 'yan ƙasar suka halarci bikin rantsar da Janar Tchiani a matsayin shugaban riko na Nijar na shekara 5. A lokacin shan rantsuwar a yau Laraba, Tchiani ya kuma zama janar ɗin soja mai tauraro biyar, wanda hakan na daga cikin shawarar taron ƙasar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta amince da shawarwarin da taron ƙasa ya bayar, inda daga wannan rana ta 26 ga watan Maris kenan da muke ciki, Janar Abdurrahman Tchiani zai yi shugabancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na tsawon shekaru 5 masu zuwa a matsayin shugaban jamhuriya mai cikakken iko. Yayin bikin ƙaddamar da shi da aka yi a wannan matsayi, bayan an laƙa mashi taurari biyar da suka ba shi damar zama janar na soji ko general darme, ya yi jawabi yana cewa:
Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mun kuma karna mu ba kuya kuyu ne ba. To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojan mu Nijar zaki ma ba su bari kama za su.
Daga cikin manyan shawarwarin da aka kaddamar a hukumance sun hada da rusa jam'iyyun siyasa da ake da su, sakin fursunonin siyasa, sojoji da farar hula.
Da kuma amfani da shawarwarin taro a matsayin sabon kundin tsarin mulki wanda ya soke doka mai lamba 2023-02 na ranar 28 ga watan Yulin 2023 da ya ayyana watanni 60 na sake gina ƙasa ko refondation. Kundin da aka tsara a manyan fanninnika guda uku da suka hada da ƙa'idodi da mahimman dokokin gudanar da ayyukan hukumomi, tafiyar da mulkin ƙasa da kuma nauyin da ya rataya kan sabbin hukumomin. Sai dai a cewar Abdulnasir na Hantsi Jori na makarantar dimokuraɗiyya.
A tsaida mutum ko kwa ƙara mishi zai sa kuma wani soja shi ma a cikin nashi ra'ayi ya ga cewa kenan a ƙasar Niger ba wai aiki ne zai sa ka zama general ba, da ka yi juyin mulki za ka aika cimma waɗansu buri naka. Kenan wannan ba abu ne wanda yake kawo ƙarshen juyin mulki da muke gani tun 1960 har wanga lokaci.
Ko da yake a tunanin Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara, ko ma dai menene aikin gama ya riga ya gama, abin da ya rage shugaban ya tunkari ƙalubalen da ke gaban shi.
Yanzu ya zama mai cikakken iko wanda an rantsar da shi, ya ɗauki nauyin al'umma da suka kai miliyan 30 ko sama da haka. Akwai jajirtaccen aiki. Na farko za mu roƙi Allah, Allah ba Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali da al'umma, Allah ba da haɗin kai. A tsaya a dibi yadda za a tafiyar da ƙasa, a nemi mutane wanda za su kamawa a yi tahiyar nan tare da su. Duk wani wanda ke da kishin ƙasa, wanda ke son ƙasa ta ci gaba, a neme su su kama.
Wannan bikin ƙaddamar da shawarwarin babban taron ya gudana ne a wani yanayi na siyasa mai tsanani kusan shekaru 2 bayan da sojoji suka karɓe ragamar mulkin ƙasar, lamarin da ya kai ga sake fasalin ƙawancen ƙasar ta Nijar da ƙasashen Afirka da na ƙasa da ƙasa, musamman rabuwar ƙasar da ƙawayenta na tarihi da dama tare da ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha.
Rahoton da Cima'ila Yusufu ta haɗa mana kenan. Mujallar Atlantic ta wallafa cikakken tattaunawa da aka yi a dandalin WhatsApp inda manyan jami'an gwamnatin Trump ke tsara yadda za su kai hare-hare a Yemen. Editan mujallar, wanda a bisa kuskure aka tura masa saƙon cikin jerin mutanen da ake son saƙon ya isa gare su, ya ce bayanan sun hada da lokacin da jiragen Amurka za su tashi da kuma kaddamar da hare-haren su. Wannan na zuwa ne bayan mai bawa shugaban Amurka shawara kan al'amuran tsaro Mike Waltz ya ce ya ɗauki alhakin matsalar da aka samu har ta kai ga sakin wasu bayanan sirri bisa kuskure kan shirin kai wa Yemen hari ya fita ta shafin WhatsApp. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya so ya rufe fitar da bayanan, wani abu da ya kira da tutsun na'ura. Ya nanata cewar kalaman da shugaban hukumar tsaro na CIA da wanda daraktan tattara bayanan sirri na ƙasar suka yi na cewar bayanan da suka tattauna ba na sirri ba ne. Sabrina Singh, wadda ta kasance mataimakiyar sakataren yada labarai a gwamnatin Biden a tsakanin shekara ta 2022 zuwa watan Janairun 2025, ta shaida BBC cewar tana kokonto kan bayanan da gwamnatin ta Trump ke fitarwa a kan lamarin.
I think it's pretty clear that this was absolutely classified information that was being discussed.
Ina ga a bayyane yake cewar bayanan da ake magana a kansu na sirri ne. Ina nufin batun da ya shafi Atlantic da aka rawaito sakataren tsaron Amurka yana sanar da wani dandalin WhatsApp da lokaci da wuraren da za a kai hare-hare kan mayaƙan Houthi da ke da iko da wasu yankunan na Yemen. Ina ganin abu ne mai matuƙar mahimmanci a fahimci cewar kafin kai dukkanin wani irin hari da aka bayyana shi na sirri, gabanin a kai shi, mayakanmu na sama suna shirin kai wannan hari. Saboda haka sanya bayanan sirri a inda babu sirri, sakataren tsaron ƙasar na jefa rayuwar sojojinmu maza da mata cikin haɗari.
Uniform at risk and our fighter pilots at risk as well.
Da na dai Trump ya sanar da cewar za su gudanar da bincike kan yadda aka gayyaci ɗan jarida cikin dandalin da manyan jami'an tsaron ƙasar ke tattauna harin da sojin Amurka za ta kai kan mayaƙan Houthi da ke Yemen.
A gaishe da Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Tarinka ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da al'umma da dama musamman matasa ke fafutukar neman ayyukan yi don taimakon kansu tare da ɗaukar ɗawainiyar wasu. Tsoffin mata da dama a yankunan karkara na shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon rashin 'ya'ya ko dangi kuma kusanta a kusa da su. Da dama daga cikin irin waɗannan tsofaffin mata marasa galihu na fuskantar